Barkanmu da zuwa channel ɗinmu ta Maths for You Channel TV. Yau ma kamar kullum za mu ci gaba akan darasinmu da muka fara, wannan darasi mai suna trigonometry. Wannan darasi da muke ta magana akan trigonometry. Is trigonometry ina ƙoƙarin ya nuna mana alaƙa tsakanin wata kwana zuwa wata kwana, angle da wata kwana. Abin da ake nufi da shi, kamar yadda muka duba a jikin wannan ai is a triangle, yana da alama ta angle haka, kuma akwai layuka guda uku wanda suka bamu shine tri wannan ɗaya, biyu, uku. So muna da layuka, wani ya fi wani, wani ya fi wani. Wannan ne kowane tsawo muke kira suna hypotenuse, shi ake kira da suna hypotenuse. Wannan kuma wanda angle ɗin yake kalla ko ta ko ina ya zo, shi ake kira suna opposite. Wannan kuma shine adjacent. Wannan shine adjacent. So idan muka duba wannan triangle ɗin, misali yana da A, B and C. So this capital letter za ta haifi small letter, shi ne muke kira small letter A, wannan kuma small letter B, wannan small letter C. So idan muna son alaƙanta tsakanin size da angles, shine muke magana akan ratio, shine trigonometric ratios. Su ratio ɗin ba wani abu ne, ratio su ne kamar su sine, shine ratio sine. Sine kuma daidai yake ka ce opposite over hypotenuse. Sine is equals to opposite over hypotenuse. Shi kuma opposite ɗin me yake da shi? A kenan ko, over hypotenuse B ko. Then haka ma za mu ɗauki ɗayan, wannan shine ratio number one. We have ratio two. Ratio na biyu shi muke kira suna cos. Shi kuma cos, kamar yadda muka sani, shi ma an alaƙanta wannan angle ɗin. Cos is equals to adjacent over hypotenuse, adjacent over hypotenuse. Shi kuma adjacent over hypotenuse, kamar yadda za mu duba muka alaƙanta kwanonin, adjacent ɗinmu shine C, hypotenuse mu kuma B. Kun gani? Shi ne abin da muke ta ake magana a kai. In ka kalli kwanan simple, za ka duba ga adjacent over hypotenuse shine. Sannan ta uku akwai wani abu da muke kira su wani ratio, shi ma ake ce mai tan. Shi kuma tan shi ma ana alaƙanta wasu kwana zuwa wani kwana. Shi ne aka ce opposite, kun gan shi, opposite over adjacent. Adjacent ɗin kuma shine haka adjacent. Shi kuma muka duba adjacent ɗin mu C ne, opposite ɗin mu A, yau sa A over what? C. Kun gani? Wannan shine ratio ɗin da muke magana a kai. Idan muka fara fahimtar wannan, zan za ka ga komai zai zo da sauƙi. Sannan akwai wani abu da ake kira suna reciprocal of the ratios. Shi kuma reciprocal of the ratios ana nufin za mu yi reciprocal ɗin kowane ratios a nan. Kamar kuma ka ɗauki 1 over sin, shi ne reciprocal. Kaga zai koma equals to wannan ya zama wannan ya koma sama, wannan ya dawo, shi ne hypotenuse over opposite. A nan ma aka ga zama B over me? A. Sannan kuma muka zo muka nemi reciprocal na cos, shi ma 1 over cos, shi ma zai zama me cos ɗin muka duba hypotenuse over adjacent, hypotenuse over adjacent. Shi ma muka duba, sai mu zo nan, shi ma sine ɗin, sai b ta dawo sama, c ta loka. Shi ma mun ɗauki a reciprocal ɗinsa. To kuma muna da reciprocal na tan, 1 over tan. Shi ma 1 over tan muka duba zai zama kenan adjacent over opposite.
Shi ma zai zama C over what? Over A. To, duk lokacin da muka samu 1 over sin daidai yake da sec theta, 1 over sin daidai yake da sec theta. Sorry, afuwan, nan wurin yana da kyau mu rubuta 1 over sin shine muke sa cosec theta. To, bara mu da mu yi amfani da nan wurin. To, 1 over sin daidai yake da cosec theta. 1 over cos daidai yake da sec theta. 1 over tan daidai yake da cot theta. So wannan su ne abin da muke so mu gane akan wannan reciprocal of trigonometry. Saboda haka za mu tsaya a nan. Nan gaba in muka dawo za mu ga yaya ake amfani da su a yi solving ɗin problems.